Alƙawarin me?
Ina so a zaman da za ku yi da Aisha, da Allah karki biyo Aisha. Sannan duk abin da zai sa ku samu damuwa tsakanin ki ke da ita, dan Allah ki kiyaye.
Kin ga, ki fahimtar da ni inda wayannan maganganun naki suka dosa, saboda duk ban gane wannan kalaman naki ba.
Da sannu za ka fahimci duk abin da nake nufi.
Dama ina so dan samu dama miki wasu tambayoyi.
Har ƙofar gida yarinyar nan ta biyo ni. Nan gaba idan har ban yi wasa ba, to cikin gidan ma za ta kunno kai.
Ba za ta ga fuskar ki ba, wayata sai ta lalace ai.
Haba anti, dan kawai ki mun hoto sai wai ki ta lalace.
Anya ba wani makircin kika shiro ba, giwar mata?
Ni fa bani da lokacin da zan tsaya muna sa'in sa da ke a yanzu. Kin ga nan unguwar mu ce, nan ƙofar gidanmu ne, don haka ki tafi. Ba na son wani abu ya shiga tsakanina da ke, kawai ki rabu da ni.
Ba inda za ka je. Babu inda ka isa ka tafi wallahi, munafikin Allah kawai.
Karima Shehu, ni za ki riƙe? Sake ni!
In sake ka? Mata nawa ne ka lalata musu rayuwa? Dama ku irin ku, ire-iren ku haka kuke yi. Sai ku je ku samo yarinya, ku zo ku yi soyayya da ita, a zo ana za a mutu za a tashi, daga baya ku zagaya ku koma ƙauye, ku je ku auri wacce kuke so, ku samu yarinya shiru shiru ku kai ta gida.
Zan nuna miki cikakken ɗan kwalta ne ni, ni cikakken ɗan kwalta ne, kuma wallahi idan har na sake yunkurin zan tafi kika riƙe ni, wallahi sai ranki ya ɓaci.